إن لكم فيه لما تخيرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا تتركونا بأمام قائم ولو ذلك أمام النبيين والمرسلين، أمام عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. باب لا يترك كافرا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا أهله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها. وتركنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو وتر به علينا كل ما شئنا وأردنا. وتركنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض. أجب الله حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ دليل في هذا المحاضرين والكاتب بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Allah ya zo za mu tashi aya ta 34 a cikin suratul Nun wal Qalami, wato inda Allah madaukakin sarki ka bayani akan matsayin mu'minai na ni'ima a cikin aljanna, sanda kafiran Makka suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ko da an tada mu ranar alkiyama za a ba mu abin da ya yadda muka yi su nan ko ta mun su. Wato wai su suna bugun gaba cewa duk da suna da kuɗi na nan ga suna bugun gaba wai ko can lahira aka za su yi. Shi na Allah ka cewa wala ma ya ce wala ma nazala, wato wala zala wannan aya da zan karanta ta sauka, wannan aya da zan karanta nan gaba sun sauka wajen guda shidda. Lamma qalu, sanda kafiran Makka suka ce in ku izna in an ka tada mu nuna a bamu aulala ku abin da ya fi garin naku, ko rana da mu da za a ba mu abin da ya fi naku, eh, za a ba mu abin da ya fi naku, saboda yadda muke nan da duniya da arziki haka nan lahira muke da arziki, yadda kaga an yi kana ko ta ayyuka. To sai Allah ya raddi, Allah ya ce a'a, Allah ya ce ma nabi inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Inna haqiqa jannatin aljannoni, wato jannatin na'im, aljanna ta ni'ima, aljannoni na ni'ima. Haqiqa lil muttaqina sun tabbatar da masu tsoron Allah inda rabbihim goma gini. Ku kuma mina na annabu ku ko wuta ta tabbatar muku goma gini. Da wuta da aljanna suna daidai. Eh, Allah ya ce afa na musulmina shi rayuwa, wato musanya musulmi kan musulmi da kamar kafirai ba zai yi ba. Ai wato tabi'ina, wato suna masu daidaita lahu gare su bil ada'i kyauta shi rayuwa, ai ba zai yi ba. A ce a ba su abin da aka ba mu'minai ko a ba su fiye da abin da aka ba mu'minai, ba zai yi ba. Waɗannan hukunci Allah ce malaku me ya tabbata muku kai mata hukumuna yadda kuke wannan hukunci hadar hukumar mazina, wannan hukunci hadar hukuma, wannan hukunci almazina ba ta ce. Allah ya ce musu shin am ai ba ba haka ba, shin alakum kitabun ko kuna da littafi, kuna da wani littafi na mozanu abin saukarsuwa wani da rasul wanda kuka karantawa fi a cikin ta kuna ganin cewa lallai ku kuna da alƙawari Sarki ce am lakum aymanu, ko kuna da wani alƙawari ne, ko kuma kuna da wasu alƙawura ne ana nan gare mu wanda muka kula da ku ba da gado alƙawura masu ƙarfi, wasu ɗaurarru masu ƙarfi, wato amintattu wanda masu kucewa an riga an kulla waɗannan alƙawuran, an kulla su ila yawmin kiyama, zuwa ranar kiyama, cewa ranar kiyama za a ba ku abin da ba za ku samu ya yadda abin da mu'minai suka samu. Wannan ila yawmin kiyama shi da muta'alliqun, wato mai ratayuwa da yake ma'anar da ma'ana mai ratayuwa da alaina da can alaina ba da gasu ila yawmin kiyama ba da gasu ila yawmin kiyama, wato muta'alliqun ne ba da gasu can bi alaina da can. Wato wa bi akhir kalam, ya cikin wannan zance akwai ma'anar kasmi, ma'anar rantsuwa. Ai a ƙasar da ku mun rantse muku wanda ma ku da ku rantsuwar nan mun rantse muku inna lakum lamma tahkumuna, inna haqiqa ma tahkumuna, abin da kuka hukunta ba lakum ya tabbatar muku bihi da shi, abin da kuka hukunta bihi da shi la'amsu kuka kawo lakum ya tabbatar muku. Haka ne ba haka ba ne? Allah ce sabu.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Na'am.
أم لهم شركاء فلياتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Allah maɗaukakin ce sai ku tambaye su shin ayyuhum bizalika, wato ayyuhum wanda su bizalika hukumi da wata na hukunci Allah ne hukuncin nan ya kuma suka hukunta biye da shi da abu da kawo su min annahu cewa su yau da za a ba su da ake gidan lahira za a ba su aurana, wato mafi hici na da mu'min ga mu'minai. Wane ne zalimun ya lamunce musu bizalika da wata ranka wanda da suka yi musu wannan alƙawarin ya tsaya musu haka? Wane ne kabirun wanda ya lamunce na gare su ga wannan? Allah ya ce Allahu an ba haka ba an koko nahu ai nan shuraka koko suna da wasu abokan tarayya na wato kuma lahu masu dacewa wato da su fi hadal maqul wannan abin faɗa na cewa ana ba su yadda aka ba mu'minai wannan suke ya zama nuna lahu suna lamu cewa gare su bihi da abin da suka ce. Allah ya ce wa in kana da zalika, in ya zama kamar haka to fa ya tudu shuraka. Allah ya ce ku zo ku da abokan tarayya na namu alƙalmi na wanda suka lamunce suka aiki tsaya musu suka tsaya ma'ana suka lamunce lahu gare su bihi da wannan in ka Musa da kila ya sun zama masu gaskiya a cikin wannan zance nasu ƙarya suke in Allah.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Allah ya ce yau ma kusa yau ma ya kusa masaki, wato in sun zama masu gaskiya to su zo da waɗannan waɗanda suka musu wannan alƙawari. Allah ya ce wa duka ambata ya Muhammadu yau mai kusa an saki, ranar da aka kurin yawa an sake daga kwaro, ma'ana ranar da aka jaye wando. Idan da ce ranar da aka jaye wando, wato ranar ƙarami kenan, ko ranar faɗa, ko ranar wata babbar hidima wanda kowa sai ya in ka ga a hidima, in ka ga mutum ya naɗa kan wando, to akwai magana, akwai fitina. Wannan akwai fitina. Allah ya ce ka ambata musu ba yau mai kusa wa sake ranar da aka jaye wando. Huwa wannan ibadatu wato abin lura ne an shiga da abu daga tsananin al'amari yau da kiyama ranar kiyama lil hisabi, wato zuwa ga hisabi akwai wahala wanda za ki sakamako ba da sakamako akwai wahala wanda bai dace ba. Yuqalu ana cewa kashe wata haku faɗa ya kure an sake daga baro, ma'ana wai wata faɗa ya karanta kenan. Idan saboda idan faɗa ya karanta to wannan kasu an sake kira da manoni da yawa. Ana cewa kasu saki kamar wanda ne wani, kuma ana cewa ya kusa an saki.
Kasu a sake Allah ke ranar shiga wuta, ta san kowa bai shiga wuta da daɗi, sai dai an taka shi. Wani kuma an ce kasu an sake janna, an sake arshi, kuɗi ma daga ainihin wato shafin arshi. Wannan shi ko ana kira da ma'ana wato ta wato ranar al'amari ya kai da kai. Ana cewa kuma yukushahu lahu hijab, ana kuma yau shamaki gare su wa yawon Allah ta'ala. To shi yukushahu an sake janna, za a kure ne daga ainihin kariyar da hijabi na al'arshi ranar mutane su ga wani da su. Sahabbai suka ce manzo Allah, a ya Rasulullahi, kana ga ana ganin Ubangiji har kuma kana ganin muna ganin Ubangiji mu kamar yadda zuwa cikin rawar mutum muna ganin Ubangiji ranar kiyama. Sai manzo Allah ya ce ma su sahabbai, sai ya ce na ana ganin kuna ganin Ubangiji nan. Ya ce sannan kuna samun damuwa idan rana ta fece zai ta da cewa babu girgije mai rufe ta, kuna ganin akwai abin da ya kusa maki gare ka, ba kuna ganin haske da ko da ba abin da ya kusa maki gare suka ce gaskiya ne. Ya ce haka nan wata da daddare in ya kai na 14, wato in ya ɗan kwanan kuri ne kenan, idan ya fito akwai in babu wani girgije na rai, akwai abin da ya kai ya maki da ku gare shi. Suka ce a ya ce to haka nan kuka ganin Ubangiji na alkiyama. Allah ka sa mu gane shi. Duk wanda ya ga Allah ranar kiyama ya kira, alhamdulillah, Allah ka sa mu gane shi. Allah ka sa mu ga Allah ranar kiyama. Don nan duniya ba. Allah ya sa mu dace. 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 Ana nufin da shi wato yanzu sai da abu idan al'amari ya tsananta fiya a cikin wato a cikin ranar kiyama wurin hisabi kenan. Yazo shi amma ne ku zo a saki waya waya su waya auna kaga waya auna ranar saboda tsananin al'amari ranar kiyama kuma ana kiran kafirai ila sujudi, wato zuwa ga sujada ɗan da haka na jarabawa da imanin da imanin su shin can cikin lokacin duniya don da ba na ainihin ba in an aje nan in ka yi sallah nan ne, in ka yi sallah nan ne, duk wani aiki za ka yi ba da in ka yi nan ne, in ka bar shi nan ne, ranar kiyama sai dai shan daɗi da sakamako kawai. Amma nan ne shi da wasu kace a duniya su ko lahira, duniya kamar kasuwar lahira ce, in ka ci nan nan na, in ka wani nan nan. Saboda haka Allah ya sa mu ci nan nan. Waɗannan da aka kira su zuwa ga su je su sujada, wala yastati'una, ba su samun iko, ma'ana ba su iyawa. Tasiru zuhuruhum, bayan bayan su, ma'ana kan su gaba ɗai na kasancewa wato ɗaukar wahida, wato ruhi ɗaya kenan, ba su iya dukawa, ba su iya dukawa ba su sujada, saboda ya ɗaure ya kame ya zama ɗaya. Saboda nan duniya ba su yi ba, da su yi nan duniya da canza ba su, amma da ba su yi duniya ba sai Allah ya riƙe shi ba su yawa. Khashatan absaru.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Allah ce khashatan absaru, absaru da kansu khashatan alhalin wato suna kaskantattu, halin hali na min damiri da yul'auna ɗinta ai dalilatan, wato suna kaskantattu, la yarfa'una ba su da ɗaukar ganin nan ko yau suna haka zoke da kai saboda tsananin wato walakan azaba da walakanci, ganin azaba da walakanci. Tarhaqun zillatu, zillatu kaskanci, tarhaqun bare su daga shafin bare su. Wa kan kanu hakika sun kasance nan duniya yud'auna ana kiransu wato ila sun duniya na duniya ila sujudi, zuwa ga su je su yi sallah, shi ne su kenan don ba a daga sallah. Wa hum alhalin su kuma salimuna suna lafiya kalau, amma ba la yatuna bihi, ba su zuwa da sallar da ko kenan nan da Allah ya sanar ba su yin sallah. Allah ya ce ba zan yi.
Aiki na ƙwarai na duniya, waɗanda sun yi sallah nan suna sallah suka an ka tada su can ya Allah ce ai sujada suka sai su faɗi su sujada don gode ma Allah, suna kankan da kai ga Allah. Amma waɗanda suke yin sallar nan duniya kafirai su ce an ce su ba su yi, kaga bakin ciki ya koma gare su yau. Masu burin cewa ya an ce can za a ba su da abin da aka ba ku ne, ga ce nan an ce su yi sujada sun ba su, kuma daga nan sai wuta. Allah ya kiyaye. Allah ya ce wa zarni barni dani ya Rasulullahi, barni wa man yukadibu bi hadha alhadisi, da wannan da ka karyatawa da wannan alqur'ani alhadisi wasu miyar hadisi wasu miyar alqur'ani bil hadisi, a mace alqur'ani hadisi, saboda ka suna alqur'ani hadisi. Allah ya ce sanar da jiru da samu ta za mu kama su kaɗan da kaɗan na, ma'ana za mu su kiwo rabin layya na kullum za mu kama su kalilan kalilan, kaɗan da kaɗan na, kuma za mu kama su min haisu la ya'lamuna, inda ba su sani za mu kama su inda ba su sani ba. Allah shi kiyaye. Wa mu yau Allah ya ce ai ina jinkirta musu ne, wa mafilu ina jinkirta musu ne, inda kai ni hakika wato tsananin azaba, tsananin sakawa na wakilin mai tsananin ƙarfi na, shadidin mai tsananin ƙarfi na, la yuqu ba a iya haƙuri da shi. Ma'ana kaidu da ya gamsu sai a ce mu wurin dibara, kaidu wurin Allah shi ba ce sakawa. Wa akilu kaidan, wato Allah yana saka mu bayi ga abin da suke yi. Allah ya idan kai aikin ƙwarai a saka mana da ƙwarai, in kai mugu a saka mana da mugu. An ba haka ba.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Allah ya ce ma'ana an kasaru ko kana nema su, kana roƙo su ne, wato kana nema gare su ne alaƙa bi da risalati da sai manzon na kana nema su ne ajaran su baka lada, ma'ana ku ya ka dinga da yi manzon ya kai musu ko kuma su alhali su kuma min magarin muskaluna muskaluna, wato suna ana nauyar da su min magarin, wato da biyan bashi, ma'ana da biyan bashin nan na wato jingarka. Ko haka ne mimma yudura kawu mimma yudura kawu ga nan suke baka shi suna jin don su baka ba su yi mukaluna ana nauyar da su, wala yu'minuna ba su ba da gaskiya da zalika ga wancan ka. Eh, wai ko haka ne Allah ba haka ba ne, manzo ba wanda ka sani ka jinga su Allah ke biya. Abin da ku gani.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Allah ya ce ma annabi abin da ku gani ko wai suna da wani abin da an rubuce daga cikin ilimin gaibin mu wanda suka sani, wanda ya zan shi na suka tunkawo da su har su ce wai lahira za a ba su ne da abin da aka ba mu'minai. Shi na Allah ya ce abin da ku gaibu ko wato a gaibu, wato nan ai a kawar mabuzu, wato allo an mabuzu a matsayewa allazi ne mai wanda duk abin da aka rubuce na gaibu suna can gare shi. Amin da koko shi na gudu suna nan ne da abinsu sun ga abin da a ciki, saboda haka shi ne suka tabbatar suwa su waƙa su faɗa mu muminai cewa abin da su samu muminai ba su samu ba mu ne ka tubu da ne su suna rubuta wannan menu gare shi daga ainihin mabudu, suna rubuta baya kuru na abin da nan suke waɗi na cewa ana ba su abin da ya da abin da za a ba muminai. Allah ya ce ma ne basir.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah ya ce ma ne basir, kai haƙuri da ya kuma rabbika da hukuncin Ubangijinka, wato fili a cikinsu, wato da ma sha ne sha abin da Allah ya ga dama, abin da Allah ya ga dama ne don kai haƙuri ya Rasulullahi. Nan hakurin da aka ba manzon Allah, eh, ana kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri ne wannan ana ba shi haƙuri irin inda ya kai alheri aka ba shi shari. Wannan shi da Allah ce mai kai haƙuri, ina kallon abin da aka yi maka haƙuri, kada ka yi yaki, kada ka zanka sahibul huki, kada ka rushi ka ce ka yi da bar su kamin yi umarni. Wannan Don neman kariya, don tsammanin ya samu a taimake shi, sai ya iska azaba, ya ga waɗanda a mutanen Ɗa'ifa ba su taimake shi ba. Alhalin kuma waɗanda mutanen Qurayshawa suna aure da Quraysha a wannan lokacin. To saboda haka manzo Allah ya tsammani su samu taimako can, saboda ya zo neman taimako ba su taimake shi ba, ya ce to in ba ku taimako na kuma da asiri da yana suka ce a'a, kuma wanda ai kai bari kama haɗari. Sai suka haɗa manzon Allah da katangari, suka samu annabi, suka yi ta jifa, sun ana jifa, ana bugu, ana baci, ana waƙa kasa, har aka kai manzon Allah kasa. Takalmin shi suka cika da jini, jinin jikinsa wanda ta karara. Sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi a can sai shi tashi. Sai ya faɗi a can sai da suka ja suka kai can bakin gangan gari. Suka yi suwa. Sai manzo Allah ya tashi ya lallaba, ya lallaba, ya lallaba. Ya ce ga wani bakin wani ice sai ya zauna. Zaman nan da ya bakin wannan ice sai ashe da Utbatu da Shaiba suna da wani bawa ana ce mai Adasu, ya'yan Rabi'u. Sai Utuba da Shaiba waɗanda Qurayshawa ne ba. Sai suka shi Utuba ya ce ma Udasu, wato shelo ga ɗan ga ɗan can da ya ce raga ga wani mutum can wanda ya sha wahala ya ga ruwa ya fara gari shi kai mai yau ina bin nan ko hin sai to shi na sai ya ɗauko ina bin nan sai ya kai manzon Allah wanda ba wannan ana ce mai Adasu da ya kai mai da dinon nan sai ya aje manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce gashi mai gida na ya ce a kawo maka, ya ce don ka gamu da sharrin katan gari so wa ce ka gashi ka ɗauki da sai ya wuce ka. Ya ce to sai manzon Allah sai da kai ne ya amsa sai ya sa hannu ce bismillahir rahmanir rahim, sai ya ɗauka sa ga baki shi na sa ga baki ya ce bismillah, sai wannan hada su ya riƙa wa kai ba wallah wani gari kake? Ya ce ni hada, ya ce na san ba ɗan gari kake don duk garin ka ba mu wani kalmar gari ba. Sai ya ce kai hada wani gari kake? Ya ce ni daga ni na wani ke daga can aka kawo ni ina matsayin bawa aka sai da ni hannun zauna, yanzu ina matsayin bauta na, yanzu mai gida na na ya aiko ni kawo wannan ilimi. Sai manzo Allah ce mai ni da ba gare su dan uwana Yunus ibn Matta. Sai dai guda kada su ce a wa ya sanar da kai Yunus dan Matta? Ya ce a Allah ya sanar da ni, ai shi annabi ne, ni annabi ne dan uwansa. To shi na faɗin wannan magana sai ya su ɗaya rungume shi, ya yi rungume shi na ta kalma, sannan ya ta shahe mai zuwa ga duk ƙasar nan da aka ci ne da ni duk ya saka da mai ta. To ashe mai gida yana kallo ne. To shi da bayan sun ƙare magana da manzon Allah, to ya kama sai ya koma wurin mai gida ne. Shi ko manzon Allah ya tashi kama hanya. To shi ne ya zo wurin mai gida ne, mai gida ne ce mai kai kana da hankali kai ka ga mutum an koro ki ka sani ko ba ku tina ka ba da shi ya haka. Ya ce in mai gida ya ce ai ka ga wata ba Allah mai gida. Ya ce yau bisa ga ƙasa duk duniya da ta zama ba kamar sai ya faɗa yau magana da shike wanda duk ba annabin Allah bai saka ba. Ya ce ba ya ce mai kai ta koma wannan magana sai ba wannan sai ya kore shi bisa wannan magana. To shi ne manzon Allah lokacin nan fito wanda ya yi rasa mace. To shi ne Allah ce mana wasbir, kai haƙuri ne hukumar rabbika ga hukuncin Ubangijinka fi a cikin waɗannan mutane ma ya dawo abin da Allah ya ga dama, wala ta kuka sa ya rutu, kada ka kasa ka zo kamar ma abuci kihi alhutu alhuru shi da kihi ana ce da shi wato shi a annabi Yusuf kenan. Shi annabi Yusuf shi aka ce ma abuci kihi. To wato Allah ya ce manzo Allah kada ka raine shi da kasa haƙuri. Don saboda haka sai manzo Allah ya haƙuri. Kaga bai raine shi ba wuri biyu. Wuri ɗaya ɗaya manzo Allah bai fushi ya bar kira zuwa ga Allah ba. Ya rabu da mutane. Ba fushi ya rabu da mutane ba. A ya yi sauran mutanen na. Saboda ni, saboda irin neman taimakon da ya yi a don su kama mai ga inda can wurin ba su kama mai ba. Saboda kasira ya baro su. Don ya je ya nemi su ba su ba. Kaga ba wai ya gudu na ya ba su ba.
Ya sai ya turo mai Jibril tare da mala'ika zuwa cewa in ya yarda waɗannan mutane a haɗa kan gaba ɗaya. Wani ƙauli an ce waɗanda suka yi mai hukunta, wani ƙauli kuma ce a'a, waɗancan da suka yi mai wannan, suka yi mai dalilin zuwa Maka har yanzu sha wannan wahala. An yi ihtimali ga wannan magana. To kaga sai manzo Allah ce ma Jibril, Jibril, ni ba su halaka ne, ina son Allah daga cikin zuriyar Allah ya sa a samu wanda suka yi ta Allah su yi imani da manzon Allah. To ashe kaga annabi bai zan sauko kamar da Allah ce wal fala ta kuka sahibul hut, kada ka ɗauka ma abuci ki shine annabi Nuhu, Annabi Yusuf gurbata. Shi Annabi Yusuf na ɗaya daga cikin annabawan Allah ko manzanni wanda aka aika ga wasu ga wata alƙarya, ya kira mutanen alƙaryar sai suka yi fushi, ya kira su suka ƙi, ya kira su suka ƙi. Madadin shi ya haƙuri har sako shi daga Ubangiji wahayi, sai ya fushi da su, ya ce sai ya fasa tafiya. To hushin nan da ya yi yadda ya ce ba sai ya tsaya ba, alhalin kuma ya aiko shi gare shi kamar laifi na wani Ubangiji tsakani da shi. Kusan wato hasanatul abrar, hasanatul abrar sai ka muqarrabina. To saboda haka shi gare da gare da irin su da gina. Saboda haka sai ya fito ya je bakin mashaya, sai ya iske jirgi ya hau da ne shi da ya sai da jirgi ya kama hanya, sai da kai tsakiyar ruwa, da kai tsakiyar ruwa sai jirgi ya tsaye inda ya tsaya kuma ittifaqan duk wanda ya aka yi suna cikin jirgin nan ya faɗa ruwa ga alama ya mutu, don ana kaɗa shi ana ganin shi ne na so shi, saboda manyan kiwaye aure manyan manyan ruwa na sai kuce. Saboda haka aka kai tsakiyar jirgi sai jirgi ya tsaya, kuma jirgi bai zuwa gaba bai zuwa baya. Sai masu jirgi suka ce to jama'a, to Allah da wanda ya sai ya Ubangiji ba wanda ya san ya gudu ya bar Ubangiji ne, ya Ubangiji ne da don Allah shi wani kuma shi ta ga jirgin ka kada ya dawo da jirgi, saboda ƙa'ida ne jirgin gaba ya dagawa akwai mai laifi wanda ya Ubangiji ne. Ana wanda haka bai yi wata wata sai ya tsaf sai miƙe ya san shi ne. Don ba duk wanda ya ɗauki zalunci ya shiga jirgi in ya san tsakiya zai tsaya. Hukunci dai lallai a gane wannan, in ana gane shi in ya faɗi in bai faɗi ba sai a yi ƙuri'a. Duk wanda ƙuri'a ta faɗa shi don wannan lokaci ƙuri'a ba ta haramta ba. Duk wanda ƙuri'a ta faɗa shi za a gane cewa za a shi cikin jirgin nan. To ba bai za a yi ƙuri'a ba shi da faɗi cewa lallai lallai cikin jirgin ga akwai mugun bawa, akwai bawan da ya saba ma Ubangiji. Ana faɗa haka sai miƙe tsaye ya ce shi na. Ana kallo sai ya tsun sai ya faɗa ba. Don da jama'a su halaka shi kuma halaka. Shi na faɗa wa sai ɗa garin mamaki ya taso ya haɗe. Shi na haɗa shi sai ya tura. Ya tura kai da ƙasa ya tsayi ya cikin gudu. To yana haɗa shi sai ya tafiya da cikin gudu, ya tafiya da cikin gudu, ya tafiya da cikin gudu. Ai sai Allah ya mai ilhama ta zikirin Allah, ya dinga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shina ta yin wannan. Shina ta yin wannan dan sai Allah ya yi wahayi zuwa ga ke ce maki kai. Wato bawa na ba abincin gaba ne. Saboda haka cikin ki ya koma kamar masallaci ne. Ya koma wurin tasbihi. Don gare abin ya zama cikin dare ne, ga duhun dare, sannan ga duhun gurbi, sannan ga duhun cikin kihi. Cikin waɗannan duhun ya faɗa. Ya zauna wani ƙauye an ce ya zauna wajen kwana 40 suna cikin cikin kihi. Amma ina a kihi ya kasance ya kihi bai samu abinci ba. Kihi ya tafi kawo shi kai nan da kihi kai shi kai nan da kihi kai nan har ranar da Ubangiji ya umarni kihi ya ta koma ta tudu sai ta amaye. Shina amaye shi Wato ina ka tana kankana ga lokaci. Sai da Allah ya tsirar da kankana. Sai nan da nan kankana ta girma yanzu yanzu, ta yi mai inuwa, ta yi sansani, bisa ga sansaninta yana kwanci, sannan sansani saura ya mai inuwa. Ya zauna wurin na har ya farko don da ba ko da kin ya amayo shi saboda zafin cikin kihi har ciki ne gidan ya ne ya ga a wajen sabon haihuwa. Saboda haka dole sai ya farko, sai ya zauna wurin da sai da ya farko lahiya ta komo, sannan ya tashi ya shirya ya sake zuwa da Allah ya sake komawa duk da Allah bai wurin tafiya ba. Shi na Allah cewa wannan mun ko isa ba su galiba wannan Allah na kadar alai wannan da zulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minina. Abin da Allah ya ce kenan. Ya ce wannan nuni babu ciki shi ne Yunus ɗan Matta. Isa ba san da ya tafi muka da shi da wani da waɗanda muka aike shi nisa ya kasa ba mu yi mai mutu bai tafiya. Wa zanna an da ne ya zato ba mu samu iko a kai. Saboda haka sai muka kama shi. Fana ta iko ya dawo tuba fana ta fi zulmati sai ya kira a cikin Allah ce zulmati da rasa kuma ko zulmati ga duhun dare ga duhun gurbi ga duhun ciki kaga a zulmati sarasa ne ya ce fi zulmati Allah ilaha illa cewa ba a bauta cikin da illa anta kai. Allah ce wata da muka karɓa masa wannan ke da muka karɓa shi ne da gani don wannan bakin ciki, bakin ciki ba bakin ciki. Wata na da haka Allah ce nunjil mu'minina muka tada mu'minai. Allah ya sa mu cikin su. Haka alhamdulillah mu duk da Allah ya saka da nunjil mu'minina mun samu laƙani. Shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ilmul azabu du'a'u Yunus bin Matta. Wato ilmul azab shine addu'a Yunus bin Matta. Duk ba wanda ya shiga cikin bakin ciki ko wata damuwa ta kai mai ko'ina ya dinga karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To kowane irin bakin ciki na Allah na isa shi. Kowane irin bakin ciki na Allah na isa shi. Saboda haka a riƙe wannan musamman yanzu jama'a ko san mu kullum yanzu muna cikin bakin ciki. Yanzu kullum gare mu yin bakin ciki na, daren bakin ciki na, sahin bakin ciki na, mace bakin ciki na. Saboda ni, saboda kullum abin da aka saba wa Allah ne wa kai. Kullum abin da Allah hana ɗaya kai. Ai wanda abu mu shi cikin bakin ciki. Saboda ka menene ke yayi mana wannan damuwa? Wannan kalmar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan zikirin ba abin da zai mu za mu yi mu samu tsira wanda ya shi shi yanzu nan. Sannan ma manzo Allah ya ce wannan zikirin ismul azam ne. Dukkan sunayen Allah azamu ne, amma in ka ji manyan sun ce wanda azamu ne, to ka riƙe shi, akwai sirri. Saboda haka malamai suna ba da abrarin shi, ana yin gurbin sa ko 11, ko 41, ko 40, ko 313, ko 1111, ko 124,000 adadin annabawa. Mai yawan adadin ba a wuce cika wurin ba, sai dai sirri. Ba a wuce, ba a taɓa ba cika wurin, wuce wurin nan ba, sai dai sirri. Dan Allah ya so duk mutum ya lalace shi, ya ɗauki ɗaya waɗanda auradu, to a kowace bakin ciki suke ciki, Allah na kuɗin shi. Kar ka ga cewa an ce 11 ko 7, akwai 7, akwai 11, akwai 40, akwai 41, akwai 313, akwai 1111, akwai 124,000, akwai ma 70,000. To duk wanda ka ɗauka, ko na bakwai bakwai ne ka ɗauka, da niyyar Allah shi kure mai bakin ciki, Allah zai kure ma. Bare ka ɗauki na 11, bare ka ɗauki na 40. Malamai suna ba da sirri cewa duk mutumin da kawayo gari ya zauna bayan ƙasar su bayi, ya yi ta zikirin Allah har rana ta fito, ya yi sallar duha ya sallama, bayan sallar duha ya sallama sai shi sajada, shi karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz guda 40 ko 41. To duk abin da ya faɗa ma Allah, Allah zai karɓa. Saboda haka mu riƙe jama'a, to Allah riƙe. Muna cikin musiba yau, kowa bai kwanci hankali. Yau in ba a taɓa ka ba, an taɓa ɗan uwanka. Inda ba taɓa ɗan uwanka ba, an taɓa Ka in ba taɓa abokin ka ba, an taɓa ɗan uwan abokin ka ko ɗan uwan ɗan uwanka. Halin da ake ciki yanzu, mutane na zaune garin su, haka kawai aka zuwa sai aka kashe, babu dalilin komi, a sa bindigogi a dalimi su, a kai yanke su, a kashe su, a ƙone mutane, ba su yi da yadda yawa ba su yi da zaune ba. Akwai musibar da wannan akwai ta. To wallahi babu wani musiba ta shiga ƙasa wanda ta kai wanka. Saboda haka wallahi ku kiyaye, mu shiga taitaye mu. Sannan kuma abin ɗan tsoro, wato mutane saboda jin tsoro har ma suna ikirari wai kan aiwa ne a wata musu shugabanni gaskiya. Alhalin manzo Allah ya ce idza ta hada fitanu wa sakata al-alim wa alayhi karamu min Allah. Idan musiba ta bayyana, malami wanda ya sa abin da yake ya shiru bai faɗi gaskiya ba, to la'anu Allah ta tabbata gare shi. To ya malamai mallami bai zuwa ce wai ka a faɗa musu shugabanni gaskiya, wai ka a wa shugabanni wa'azi a mace shi na yi wa haka nan. To in ba a faɗi ba suna ji, ai ba su sani. Saboda duk waɗanda ake kewaye da su ba masu faɗa musu ba, amma Allah ya baka hanya ta kafa ta watsawa wanda kullum suna gani. In ba su gani ga talabijin ba, sun ji ga rediyo, in ba su ji ga rediyo ba, sun gani ga TikTok ko ga WhatsApp ko ga Instagram, duk suna gani. Ashe kaga a faɗi gaskiya ke dai shugabanni su shiga taitayin su. Wannan musibar fa musiba ta wanda in ta taso, wato mulki kamar ya kare ka. Wallahi mutum yawa mai mulki, mai mulki ne bai kare shi. Duk jami'an tsaron da aka masu mulki, wallahi kowa ta kai ne zai kama. Ko yanzu haka ba ne? Ai ko yanzu haka ne, ko yanzu wani abu ya taso, wallahi da mai mulkin jami'an tsaro kere da a yi wani sai wanda ya ce saboda an ba ya gobe an kasa. Saboda haka jama'a, ga maganin mu da babu da bindigogi, ga bindigar mu. Addu'a silahul mu'mini, addu'a ita ce makamin mu'mini inji manzon Allah. Saboda haka mulki ai tai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na gani wurare da yawa akwai wani babban shari'i, shari'in nan wato ba ƙarami na ba, Muhammadu Alawi, shi daga cikin manyan manyan sharifai jikokin manzon Allah, wanda shi an riga an sani halin da ake cikin wahabawa zamani. A ce an bar mutum a hanyar, misali a ce Makka, a ce cikin Makka kana yau kana sharifi jika annabi, kuma kana karanta ɗariƙar wani sufi wali kamar irin ɗariƙar Tijjaniya ko Kadiriya ko na Naqshbandiya ko wata, a barka ƙasar nan ka zauna, ka san ba banza yake ba. Saboda haka wannan wali kuma sharifin jika manzon Allah, na gani inda ya ce duk sanda mutum ya raka ta yi fajiri kami a sanar su bani shekarar ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin guda 40, sannan shekarar ta Allah da roƙi ɗaya, shi roƙi Allah, Allah zai yaye mai damuwa. Saboda haka a riƙe wannan, Allah ya kama muna. Allah ce ma annabi wala takun ka sahibul hut, ya suna da sanda ya kira Allah da an raba ya kira ubangijinsa, wa huwa alhalin shi makazumun, shi na abin wato cikawa, abin wato waɗanda marai maulan gama shi na abin cikawa da bakin ciki. Shi madadin hut shi a cikin ciki ki sanda kihi ya haɗe da kihi ya haɗe shi da ya suna daɗin ya kira Allah bismihi la ilaha illa anta, bi zikrihi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu yaqul dai yayi dai sai Allah ya aiko baki kanki wannan ba na wato da a cikin cikin gaba abin da gaba ne, ba abin da gaba ne. Cikin ki ya koma masallaci ne, ya koma mihrab masallaci ne wani ibada. Laula Allah ya ce ba don da
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Allah ya ce laula an tara raka wani matun min rabbihi, laula ba don da ne matun rahama kai dai min rabbihi na daga ubangijinsa ba, kada raka wayar ke shi a raka wayar ke shi a can cikin Marmumu shi na abin zargi, lakin da wuce ne shi ruhima Allah an ji kanshi, Allah ya ji kanshi sai ya koma wa Allah ya ƙara ya nuna bawa da kuma ya zalunci. Wa rubila sai wa rubila sai aka jero da shi, amma ba gairu marmumi ba wancan ba, wani bila amma gairu marmumi, sai aka jero da shi tubabbe kuma yadda dai wurin Allah. Allah ya jero da shi gairu marmumi ba abin zargi ba. In ji Allah. Wanda ba
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
wanda ta ba rabu Allah ya ce kuma bayan an jero shi tudu ba abin zargi ba, an ka tsirar da wani jiri ya wannan jiri shi muka ce magangana, wannan kankana ita ce ta aka kirar da nan da nan Allah ya tsirar da kankana ta Allah ba tare da shuka ba da ba. Nan da nan ana jero shi tudu sai Allah ya sa nan da nan kankana ta tsoro ta yi sansani waɗancan gwaji bisa don kada ƙwarin ƙasa su kama shi a wani wani ya kwanta bisa, sannan kuma ta koma wani toho ta rufe shi da mai yawa don kada ta rana ta gobe jiki ne, don jiki ne ya faɗi. A ji wannan ita ma kanta tun wannan lokacin Allah ya samu da magani wanda ba wani ice wani ba wani abu kawai toho ne ita magani komai a cikin kankara magani na saboda alfarmar ta samu ta yi mutu kama ta komai a cikin da magani na sai dai kuma ka sani ba ka je ka tambaye masu iya ka magani na jikin ka magani na ruwan ka magani na hatta wannan naka da aka yi Allah ya suwa ba magani wanda aka bari ba magani wanda aka bari magani ne babba. Allah ya sa mu dace. Wanda ba wurin ku min nubuwati Ubangiji sai zaɓe shi da annabta wanda aka hu da salihina sai ya sanya shi min salihina daga cikin salihai al'anbiya ya annabawa. Allahu akbar. Ya sa shi kuma cikin salihai. Bayan Allah ya yarda shi ya sa a cikin salihan bayi. Saboda haka wallahi jama'a tubu tubu wallahi ku tuba ku tuba ma Allah, mu tuba ma Allah. Allah ya yi mu don mu saba mai shi ya yi mu. Saboda haka kowa na da laifi, kowa tare a tuba ma Allah, mu koma ma Allah. Allah na karɓa addu'o'in mu har yanzu in mun tuba, in mun gyara. In ba tuba ba to da sai Allah shi mushi shi ke karɓa addu'a kowa, da wanda aka laihin da wanda bai da laihin, kowa Allah shi karɓa addu'a. Shi wanda aka laihi ya sa abin da yi, wanda bai da laihi ko zama da cika da mai zama tare da mai sabo sabo na zamantakewa ta yi ta sam ta yi adawa ta shaye shi da sassan Allah shi kama ta kama. Haka wanda wani lokaci ma wanda bai laihi bai yi laihi ba ma ya fi wahala. Kamar misali yanzu sun yawa waɗanda ma ba su da laifi sun yi wahala ko ba ka wani sun yi wahala. To haka na abin shi saboda haka a riƙa kuma idan ka yi laifi ka tuba ma Allah sai Allah shi karɓe ka, kuma in ka dage ya zaɓe ka. Kamar da yawa ba wa Yunus dan Matta nan wa iya kana ladina
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. صدق الله العظيم.
Allah ya ce ma annabi wa iya kana ladina, wato wannan ayat dalilin saukarta shine manzo Allah ya gwagwarmaya da kafiran Makka, maƙiyan nan ya buga, sun buga, sun sa kuma kasu, sun yi ɗaki, sun yi komai suka yi, sun kasa da manzo Allah. Suka ce to yanzu kam mun san abin da magani ne. Akwai cikin ƙabila kaza, ƙabilar Bani Asad. Yanzu ana ce ko bai akwai ana canza lokacin da ana haka mai ta mai kamai. Ko ke zuwa akwai yanzu ta yi da daji ta ko gari. Suna nan kukuci cikin mutane saboda neman kuɗi. An sha magunguna to an koma bari.
To sai suka ce, wato duk da dai Muhammadu ya gagare mu, akwai abin da za mu yi. Gari kaza, cewa kabilan Bani Asadi a gari kaza, su waɗannan mutane mayu ne, duk wanda suka sa ido su yanzu yana mutuwa. Saboda ka mu je mu gayyato su. Sai dai suka je suka gayyato su. Wai don ɗaya aka ce manzo, don manzo Allah shi mutu su huta. Eh, don ɗaya shi mutu a huta. Sai suka je suka gayyato wato kabilan Bani Asad. Sai suka zo, da suka zo suka ce kun ji, kun ji abin da aka kare ku da Muhammadu. Saboda haka muna so ku ce mu. Yanzu suka yi, idan wani su na son shi gwada mai daɗi, to zai shige cikin gida, cikin ɗaki bai ganin kowa bayan kwana 3. Sai ya ji yunwa, ya rai ya ɓaci, ya damu, ya damu. To in ya fito nan, duk wanda ya taɓa shi ya ji ya ce kai, amma dai wani ka koshi. Ko da baki ne ke koshi ba kai shi. Ya lashe. To wai haka kuka zo cewa kuma manzo Allah. Ina, sai Allah ya bashi wannan aya. Shi Allah ce wa in yakadu allazina kafaru. Idan waɗannan suka kafirta, wato suka kusata, liyazliqunaka, su kada kai, wato liyazliqunaka bi dhammi al-ya'i, liyazliqunaka bi dhammi al-ya'i, wa fata yakunu liyazliqunaka, su kada kai, da misalin daga nasu, ai yanzuruna su dibi ne ka zuwa gare ka, nazaran dibi shadidan mai tsanani, ya kadu daga kusata, an yasu haka, shi kada kai. Yusri da shiga da kai, min makana da gujenka, lamma sami'u zikra, sanda suka ji wato alqur'ani, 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 wa yaquluna, suna faɗi hasan wa innahu annabi la majnun, lalle ba kusira, bi sabab alqur'ani, saboda alqur'ani, allazi qur'an nan ja'a bihi da zuwa shi. Wa ma huwa, Allah ya ce to annabi, wato wannan alqur'anin suka faɗi, wa ma huwa ay zikru, bai zama ba shi alqur'anin nan illa zikru, wato wa'azi ne. Shi ko annabi, wa ma huwa bai zama ba illa wa'izun, wato mai wa'azi ne. Lil alamin, ga talikai, da alamil jinni, wato ga ainihin aljanu, wal insi da mutane. La yahsulu bi sababihi junun. Don haka junun hauka la yahsulu bai faruwa bi sababi, saboda yawa, saboda cewa wa'azi na sa hauka ta faru, don dai ga wani gaskiya a cikin mahaukaci shi rayuwa. To sai Allah ya ba manzon Allah wannan ayar daga bakin wani iya kanu nazira zuwa ƙarshen ayar ka, sai dai manzon Allah ya karanta ta. Ya karanta waɗannan mayun suka da suka yi kwanakin da suka jiwa, manzon Allah ya zo suka kalle duk abin da suka cewa suka ce suka bari ta gama. To haka nan ne. Duk mutumin da ya san yana fita ko ɗan kasuwa ne, yana jama'a na yi yawa wurin ciniki, ko almajiri ne yana da hazaƙa, ko wani irin abu na shi Allah ya ba shi hazaƙa, ko sutura ma Allah ya hore ma kana samun kyau, to bai kamata ka zo gidanka ba ka karanta wani ya kafin nan ba ko da so ba ba. Don haka mutum duka shi ɗauke da sa cikin mulki ne don ya zama yau sun yawa. Shi za mutum da sa shi ta bakwai da ko uku da mace shi ta bakwai. Isa ta cikin mulkinsa. Ba san su bayan bakwai, ba san asar ko magariba bakwai, ko ba san su bayan uku, ba magariba uku. In ko kana son abin shi jikinka ba tare da, kana son abin shi jikinka kuma ba tare da ko da ka mance ka karanta, to ko da ka mance ba karanta ba, abin da ba zai cutar da kai ba. To abin da mutum zai yi, shi ɗauke ta shi rubuta, shi zan tasha, shi dinga rubuta ta yana sha. Ana rubuta ta marra bakwai ko marra 11 ko marra tara, akan dinga cika allo ana rubutawa. Amma akwai sanadari. Sanadarin shi ne, wato za a samu ina gare da aka zage haci. To gare da aka zage haci, da an ka zage to sai a ɗibe shi, a ɗibi kamar guda bakwai haka, ko abin da ko tara ko 11, sai a haɗa su, sai a zo a ƙone su. Da an ƙone su, to yin nan nasu, to da duk an kai rubutu a barbaɗa a ciki a sha. Da duk an kai barbaɗa, sannan kuma ko yaushe mutum zan ya tanadi ne. Duk sanda wani gashi aka ce ba shi, ma ya kama shi. Don kowa ɗaya aka rubuta ta bakwai ko tara ko 11, sai a ɗi maganin nan a barbaɗa a bashi, wallahi yanzu yana tashi in ba yi. Allah ya sa mu dace. Allah shi gafarta muna.
Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu malamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka yadda ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu da salama haka nan. Allah ka gwada muna mu wa junan mu barka. Allah muna roƙonka uwayenmu da malamanmu suka da mu ga wannan tafarki, Allah ka saka musu da alheri. Allah ka saka musu da alheri. Allah ka saka musu da alheri. Muna roƙonka Allah, wato wannan wuri da muka taru muka karanta Alƙur'ani, Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka karɓi karatu mu. Allah muna roƙonka abin da muka karanta Allah ka sa mu aiki. Allah ka sa mu amfane mu. Ya Allah muna roƙonka wato wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Su nuna mu su nuna a cikin wannan ƙasa ta mu Allah ka nuna maganin su. Allah ka nuna maganin su. Allah ka kawo mana ƙarshen su. Don alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙon waɗannan shugabanni da ka ba mu, Allah ka ba mu zaman lafiya da su. Allah muna roƙon ka mutane kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su. Allah ka kama hannun su ka haɗa su da abin da zai amfane su. Da amfani da ba don albarkar manzo Allah. Ya Allah muna roƙonka waɗannan shugabanni da ka jarabe mu da su. Amanonin da ka ɗora musu Ubangiji Allah ka musu arzikin da suka sauke su. Amanonin da ka ɗora musu Allah ka musu arzikin da suka sauke su. Allah muna roƙonka ka kaddaci su muna adalci. Ko kuma Allah ka ba mu iko musu da'a don alfarman manzo Allah. Allah muna roƙonka ka nuna cikin wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulunci Allah ka mana maganin su. Masu son faɗa mana haukan mu waɗa Allah ka kunya su. Allah muna roƙonka ka taimaki musulmi. Allah ka taimaki musulunci. Allah ka kare kafirai. Allah ka kare kafirci. Allah ka kare munafukai. Allah ka kare munafukai don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi. Ubangiji Allah ka shirya mana su. Allah ka shirya mana su. Ƴaƴan mu da almajiran mu masu neman ilimi na addini da ilimi na zamani Allah ka ba su. Allah ka buɗe kwakwalwarsu. Allah ka ba su ilimi ka ba su. Allah ka sa mu tsare ilimi ka tsare musu. Allah ka yi mana kuɗi ka yi musu. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙon ƴan uwanmu da ba su da lafiya waɗanda an gida kwance ko asibiti musamman ciyaman na wani kwamitin wannan masallaci a ɗan Tukur, Allah ka ba su lafiya. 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 Ko kuma Allah ka ƙara mana lafiya. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙon wannan aiki na alheri. Duk wanda suka taimaka mana gare shi, Ubangiji Allah ka taimake su. Allah ka biya bukatun ka biya nasu. Allah ka tsare mu ka tsare su. Allah ka muna kuka muka so ka musu wanda suka so. Ubangiji Allah duk abin da aka damu su Allah ka sani Allah ka yi musu. Allah duk abin da suka so da alheri Allah ka sani Allah ka ba su. Allah ka musu ai abin da suka so, ka ba su abin da suka so, amintar da su da duk abin da suka so. Don alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka don roƙon bayan ka wannan idan ka dube su suka wanda Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Allah ka turo mana arziki mai yawa mai yawa. Allah ka kawo mana arziki mai yawa mai yawa. Allah ka tunkuɗe mana damuwa. Wannan wahala da bayi suka ciki Allah ka mana maganin ta. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka hishe mu cikin damuwa, ka sa mu cikin sauƙi. Allah ka hishe mu cikin tsanani, ka sa mu cikin sauƙi. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka rabu da babu da talauci, ka ba mu wadata don alfarman manzon Allah. Allah dukkan mu da muka taru nan, yaran mu da manyan mazan mu da matan mu, Allah dukkan mu muna da bukatu ka sani, wanda muka sani da wanda muka Allah duka biya mu. Allah ka biya mu su gaba ɗaya. Allah duk abin da muka adamu mu Allah ka yaye muna. Allah ka yaye muna. Waɗannan shugabanni namu da aka yi da mu da kullum Allah ka biya bukatu. Allah ka biya bukatu. Allah ka tsare su. Allah ka tsare musu. Allah duk abin da suka so na alheri Allah ka ba su. Duk abin da suka ji tsoro na sharri Allah ka nisa ta su gare su. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi musu maganin abin da ba su da abin magani. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka Allah ka biya bukatunmu. Allah ka biya bukatun ƴan uwanmu. Allah ka biya bukatun masoyanmu. Allah muna roƙonka masu neman mu addu'a maza da mata yare da manyan da suka zo Allah ka biya bukatunmu da bukatunmu da mu da suna da Allah ka biya mana. Na alheri Allah ka biya mana duka. Na sharri kuma Allah ka juya su. Kamar shi alheri ka biya mu. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don girman Alqur'ani, don girman saukar da Alqur'ani, don girman da aka saukar Alqur'ani, don alfarman Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما Allah bai ƙayyade